أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ينقوى وإن سكي سورارمو لكم كلم أديدي وأن اللوكتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana muna 6 ne ga watan Rabi'un al-Awwal, hijirar babba dan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 23 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar muku da karatu daga littattafai guda biyu. Mun gama da littafin Muhabbatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ta'zimuhu. Dama akwai littafi da muka fara mai suna a ƙa'idu Shi'a al-Isne a Shari'a Su'alun wa Jawabun na babban malami Professor Abdulrahman bin Sa'ad. A cikin Ramadana muka fara, mun yi halka 24. Wanda suke biye da mu, wannan ita ce halka ta 25 cikin wannan littafin. Wanda suke da bugu irin wannan nawa, gashi, tunda na san bugu-bugu ne, yana shafi na 48 ne daidai. In kuma mun saba da kai a shafi, to ka duba tambaya ta 11, mutum zai ga daidai inda za mu tashi kenan. Shine malam yake cewa su'alun, tambaya. To da ka miyagun aƙidu ba daina karatu za mu yi a kansa ba. In ma mun gama wannan, muna nan yanzu wannan da ya tasa littafin Bukhari yana so su ya ruguza shi. Zan nemo wani littafi da duk wani shubuha da wani zai faɗa akan Bukhari, kafin ya faɗa an riga shi faɗa. Wannan ma da yake faɗa wasu maganganun, zaka ga wasu maganganu ne da arna ne suka yi su a wannan zamanin, ko almustashirikuna wanda suke wato sun karanta musulunci ba don su yi musulunci ba, don su ruguza addinin musulunci, shubuhohinsu yake zuwa ya je ɗibo. To da haka wannan suka gana zonan na ɗaɗɗaga littattafan yan Tijjaniya, suka ce wai me nake nufi? Ha, me nake nufi? Na ce karatu zan ci gaba da abin da nake nufi kenan. Kai ma ai ban hana ka ba ka je ka buɗe littafi ka karanta, ai ban hana ka ba. To da haka wannan ma in mun gama shi, shi ma za mu sake tunanin ya za a nemo wani littafi a sa. Haka za mu yi ta karatu hatta ya ƙadi Allahu amran kana maf'ula. To shine malam yake faɗa, yake cewa a su'alun, tambaya, ya ce halil qawlu bi tahrifil qur'ani, shin maganan cewa wannan alqur'anin an canza shi, wa nuqsanihi, sannan an rage wani abu, fi i'tiqadi shuyukh shi'a, a cikin ƙudircewar malaman shi'a, balaga mablagat tawatur indahu, ya kai matsayin tawaturi a wajen su ko bai kai ba? Tambaya ce malam yi. To wanda suke biye da mu a baya, mun kawo magana cikin littafin Biharul Anwar na Majalisi. Sannan ba shi kaɗai ba, akwai kuma Mir'atul Anwar, sannan akwai kuma littafin Al-Ihtijaj na al-Imam At-Tabarisi, cewa lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yayin da annabi ya rasu, jama'a Aliyun al-Qur'an, Sayyidina Ali ya tara al-Qur'ani, wa ja'a bihi ila al-muhajirin wal ansar, ya ɗauko wannan ƙur'anin ya zo ya samu muhajir da kuma ansar. Da haka ayat da ta zo cikin wasabiqun al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, magabata na farko, wasu wajen fassara sai su ce min daga cikin muhajir da ansar. Wannan min ɗin mun ce ba min ce da take bayanin sashi ba, min ce da take bayanin jinsi. Idan kun tsaya da ɗan shi a turka-turka ya ce maka min ɗin tabi'idiyya ce, ka ce to tun da haka ne ya faɗa maka mutum 10 cikin muhajir ko mutum 10 cikin ansar wanda suka wanzu a addinin annabi bayan annabi ya bar duniya. Za ka ga ba zai iya kawo maka 10 cikin muhajir ba, 10 cikin ansar. Wa aradahu alaihim, ya bujuro da wannan alƙur'anin gare su, lamma qad awsahu bidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi yi masa wasiya da wannan. Falamma fatahahu Abubakar, Lokacin da Abubakar ya buɗe wannan ƙur'anin da Sayyidina Ali ya tara, me zai faru? Kharaja fi awwali safhatin fatahaha, sai ya fitar a cikin farkon shafi, ko kharraja fi awwali safhatin fatahaha, sai ya fitar da farkon shafin da ainihin wato ya buɗe, wato sai ya buɗe fada'ihal qaumi, sai ya ga ababen kunyar mutanen, wato sai ya ga abin da ƙur'anin da Sayyidina Ali ya tara abin kunyar muhajir da ansar a cikinsa. Fa wasaba Umar, sai Umar ya zaburo, wa qala, ya ce ya Ali, irduthu, wannan alƙur'anin ka koma da shi, fala hajjata lana fihi, mu ba mu da buƙatar sa kwata kwata. Fa akhadahu Aliyun, sai Aliyu ya kai wannan ƙur'anin, wansarafa, sai ya juya. Thumma ahdaru Zaid bin Thabit, sannan suka sa aka kira Zaid bin Thabit, aka haratto da shi. Wa kana qari'an lil Qur'ani, yana karanta alqur'ani ko makarancin alqur'ani. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce wa Zaid bin Thabit, inna Aliyan ja'ana bil Qur'an, Aliyu fa ya zo mana da wani ƙur'anin da wa fihi fada'ihul muhajirin wal ansar. Ku diba fa mutanen da Allah ya buga masa tambari, ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, sai aka ce an haɗa wani ƙur'anin da akwai ababen kunyarsu a ciki. Fa ajabahu Zaidu ila zalika, sai Zaidu bin Thabit ya karɓa akan wannan. Thumma qala, sannan sai ya ce fa in ana faraktu min alqur'ani, idan na gama tara alqur'anin, alama sa'altum, akan abin da kuka tambaye ni, wa azhara Aliyun alqur'ana alladhi allafahu, idan Sayyidina Ali ya fitar da alqur'anin da ya hada, qad batala kullu amalikum, dukkan aikin ku ya riga ya lalace. Qala Umar, sai Umar ya ce masa to fa mal hilatu, in ku haka ne to yanzu me dabara? Idan ka hada qur'ani ka fito da shi, in muka bari sai da na Ali wannan qur'anin da yake akwai abin kunyar muhajir da ansar ya fito da shi, ya za a yi? Qala Zaid, sai Zaidu ya ce wa Sayyidina Umar, antum a'lamu bil hila, ko kuka fi ni sanin dabarar da za ku yi. Fa qala Umar, sai Umar ya ce ma hilatuhu duna an naqtulahu wa nastariha minhu, ai ba wata dabara da za mu yanzu, kawai mu kashe Sayyidina Ali mu huta da shi. Yace fatadabbara fi qatlihi ala yadi Khalid bin Walid, sai tunanin yadda za a kashe shi, sai ya miƙa matsalar kisansa hannun Khalid bin Walid. Falam yaqdir ala zalika, Khalid bai samu daman kashe Sayyidina Ali ba. Falamma stukhlifa Umar, lokacin da aka khalifantar da Umar, sa'ala Aliyan an yadfa'a ilaihim alqur'ana, sai ya tambayi Sayyidina Ali ya ce ya kawo musu wannan alqur'anin, fa yuharrifuhu fi ma bainahum, su caccanza shi, su rige wani abu su ƙara tsakaninsu. Faƙala, sai ce ya Abul Hasan, in ji ita bil Qur'ani alladhi kunta ji'ta bihi ila Abi Bakr, idan ka zo mana da ƙur'anin da ka zo da shi lokacin Abubakar yana khalifa, hatta najtami alai, har sai mun haɗu yanzu akan wannan alƙur'anin. Faƙala, wai sai Sayyidina Ali ya ce masa haihata laisa ila zalika sabil, har abada ba yadda za a yanzu ya zamanto kuna da alaƙa da wannan alƙur'ani. Inna ma ji'tu bihi ila Abi Bakrin, na zo da shi wajen Abubakar ne, li taqumul hujjatu alaikum, dan hujja ta tsaye akan ku. Wala taqulu, kada ku ce yawmal qiyama, ranar alqiyama, inna kunna an hadha gafilin, mun rabkana akan wannan alƙur'anin ba mu san shi ba. Aw taqulu, ko kada ku ce ma ji'tana bihi, baka zo mana da shi ba. Sai ya ce innal qur'ana alladhi indi, ni qur'anin da ke gurina wanda na hada shi, la yamassuhu illa almutahharuna, ba wanda zai shafe shi sai masu tsarki, wa'inda aka tsarkake, wal ausiya, da wa'inda aka ban musu wasiya. Al ausiya kuma tun daga kan Sayyidina Ali har zuwa wato al-Imam al-Mahdi al-Muntazar. Wani abu da mutane da dama ba su sani ba, Shi'a imamiyya mai imamai guda 12 ita kanta ta kai kaso wajen guda 15. Shi'a ce imamiyya ta rabu, kowace tana da limamai 12. Wannan wacce ake yi a Najeriya ita ce wacce ake yi a Iran.
To akwai ragowar shiyoyin da suna da imamai su ma 12 ne, amma imaman da ke cikin wannan na adadi ba su ba ne da ke cikin wannan na adadi. Wannan shine abin da da yawan mutane ba su sani ba. To shine yake cewa min waladi, daga cikin ‘'ya'yana. Ƙala Umar, sai Umar ya ce, fa halli idharihi waqtun ma'alu? To wannan alƙur'anin da ka zo da shi farko maka ƙi karɓa, yanzu babu shi, yana da lokacin bayyana sananne? Fa ƙala na'am, sai Umar ya ce i, sai na Ali ya ce i. Idan qama alqa'imu, idan mai tsayuwa ya tsayu, min waladi, daga cikin ‘'ya'yana, yana nufin Mahadi kenan, yuzhiruhu, zai bayyanar da wannan alƙur'ani, sannan wa yahmilu nasa alaihi, zai ɗauki mutane a kansa, fatajri sunnatu bihi salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wannan shine da haka da yawa zaka ga idan ana magana sai su wawantar da hankalin mutane, sai su ce wai an ce wai ba su yadda da ƙur'ani ba. Amma ai in ba su yadda da ƙur'anin ba, to ina ƙur'anin yake? Ba wai ba su yadda da ƙur'ani ba ne. Kamar ɗan Shi'a ne in ya ce maka bai zagin sahabbai, sai ka tambaye shi tafsiri, me kake nufi? Domin kai wanda kake ɗauka sahabbai ne a gurinka, shi bai yadda sahabbai ba ne. Da haka in ya ce maka bai zagin sahabbai, magana ce wacce take mujmala a gurin shi. Wanda shi ya yadda su ne sahabbai, shi ba bai zagin su ba. Wanda kai yadda sahabbai ne, ai dama bai ma yadda musulmi ba ne, ballanta na su zama sahabbai. Wannan shine. Da haka in ya ce maka ya yadda da ƙur'anin, har yanzu magana ce mujmala. Kuma ku duba ku gani lisanul hal na in Shi'a, na rantsi da Allah yana nuna maka wanda ya yadda da ƙur'ani ba zai yi ma musulmi irin wannan mu'amalar ba. Misali yanzu ƙur'ani ya nassanta cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Duk musulmin da ya yadda da ƙur'ani cewa matar annabi uwar shi ce, ba zai fito ya dura mata zagi ba. Ko da mutum ya ce maka ya yadda da ƙur'ani a baki, amma aikin sana nuna maka ƙarya yake, bai yadda da ƙur'ani ba. Musulmin da ya ce maka ya yadda da ƙur'ani, a daidai lokacin da Alƙur'ani ya ce ya ayyuhan nabi, sai ce qul li azwajika wa banatika, ka faɗa ma 'ya'yanka, matanka, banat. Duk ɗalibin da ya islamiyya ko aji shi da ya gama ya san an ce bintu ɗaya kenan, bintani shine musanna ɗin shi, banatu shine jam'in shi. Na taɓa kawo alfazu guda 16 a ƙur'ani a nan wajen, na ce suna cikin alfazun da musanna ɗin shi da mufradin shi da jam'in shi duk ɗaya ne. Lafazin bintu da bintani da banatu bai cikin wa'annan alfazun guda 16 da ƙur'ani ya yadda da isti'malin su. To in mutum ya yadda da ƙur'ani, ya Allah zai ce maka ya ayyuhan nabi, ya ce kulli azwajika? Azwaj ai jam'i ne na zawj. Yanzu zai yi wani zai ce maka matar annabi ƙwaya ɗaya ce? Wanda duk ya zo ya ce maka matar annabi ƙwaya ɗaya ce, ka san ya ƙaryata ƙur'ani ne. To haka wanda ya zo ya ce maka ‘yar annabi ƙwaya ɗaya ce na Fatima, to ƙarya yake, maƙaryaci ne, bai da ƙur'ani ba. Don ƙur'ani cewa banatika, da annabi ya ɗaya ta yake da ita, Allah zai ce kulli azwajika wa ibnatika, da ‘yarka. Sannan har yau idan an ce wa ibnatika, ‘yarka, an aka kawo kalman mufradi aka yi idafarsa, bai nuna cewa abu ƙwaya ɗaya ne. Kamar da za mu ga istimalin ƙur'ani, Allah zai ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ni'ima mufradi ne, sannan aka yi idafarsa zuwa ga lafzul jalala, wanda ba yana nuna ni'iman Allah ƙwaya ɗaya ba ne, ni'imomin Allah da yawa yake nufi. Amma ƙur'ani da ya tashi sai ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika, sai ce wa banatika, da ƴaƴanka mata. Sai wani ya ce maka ai ƴar annabi ƙwaya ɗaya ce kaɗai. Kaga wannan mutumin koda yana faɗa maka da baki ya yadda da ƙur'ani, ƙarya yake, a aikace bai yadda da ƙur'ani ba. To haka za ku ga mutanen da suka ƙara rayuwarsu suka ba addinin musulunci gudunmawa, sai wani ya zo ya ce maka ai wannan mutanen mutanen banza ne, sun yi ridda, sun fita addinin musulunci. A wata ruwayan da suka kawo sai suka ce innal mahadi inda zuhurihi yatlul qur'ana, al-imam al-mahadi in ya fito zai karanta al-qur'ani. Fa yaqulu al-muslimuna, sai musulmai su ce hadha wallahi al-qur'an, Wannan shine alqur'ani haqqan na gaskiya, alladhi anzalahu Allahu ala Muhammadin, wanda aka saukar akan Annabi Muhammad. Wama usqita wama buddila wa harrafa, wama asqata wama wa baddala wa harrafa, la'ana Allahu man asqatahu. Abinda aka wama usqita wa buddila wa hurrifa, abin da aka kayar, aka canza, aka cire, sai su ce la'ana Allahu man asqatahu wa baddalahu wa harrafahu. Allah ya tsine ma wanda ya canja wannan alqur'ani. Wannan ya zo cikin Faslul Khitab da Mahajjatul Ulama da Bihar da kuma Haqqul Yaqin nasu ne in Shi'a. To shine malam yake magana yanzu a nan wajen, yake faɗa, sai ya ce qala allamatuhum Abdullahi Shubar, ya faɗa Shubbar ya faɗa a littafinsa Masabihu Anwa fi Halli Mushkilatil Akhbar, a mujalladinsa na biyu, shafi na 295, a ainihin wato hadisi na 153 na babban malaminsu Abdullahi bin Muhammad Ashubbar, wanda ya rasu hijira 1242. Me yake faɗa? Ya ce innal qur'ana alladhi unzila ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan alƙur'anin da aka saukar da shi ga annabi, aksar mimma fi aidina yau, ya fi yawan abin da ke hannunmu yau. Wa qad usqita minhu shay'un kathirun, kuma ya ce an cire da yawa daga cikin abin da Allah ya saukar na alƙur'ani. Sai ya ce kama dallat alaihi al-akhbarul mutadafira, kamar yadda hadisai wanda wasu na taimaka ma wasu suke nuni, allati kadat an takuna mutawatira, wanda wa'annan hadisan ta kusa ta zamanto mutawatire a gurin su, balma mutawatire ne wa'annan hadisan a addinin Shi'a. Sai ya ce wa qad awdahna zalika fi kitabina, mun bayyana wannan a littafin mu Maniyatul Mukhlisina fi Haqqiyati Tariqatul Mujtahidina. To sai malam ya ce qasimatu bahar, wata musiba da za ta karya baya. In kana karatu duk duniya babu inda za ka dinga samun tanakudi, yanzu yanzu a kawo magana a tafi gaba a warware ta irin addinin Shi'a. Yasa da zaran ɗalibi ya ba da lokacin shi, ya faɗaɗa bahasi, ya ɗan ba da lokaci, za ka ga dukkan shubuhohin da Shi'a za su dinga kawo maka shubuhohi ne waɗanda suke ma'adudatu, sanannu ne. Sannan wanda suke da lokaci su dinga ƙoƙari suna sauran Usmanul Khamis. Usmanul Khamis ta Qanatul Mustaqilla shekara 30 da ya wuce, in ka koma za ka ga lokacin yana matashi ƙwarar gasken gaske. Tun shubuhohin Shi'a ba kowa ya san shi ba, yake ja da 'yan Shi'a a wannan lokacin, yake iya ba da amsa akan shubuhohin su ƙwarar gasken gaske. Sannan ga Adnan Ur'ud, wanda shi dattijo ne yanzu, yana cikin waɗanda suka yi karatu gaban Al'allamatul Albani, yana ƙoƙari. Ga Khalid Wasabi, yana ƙoƙari, mutumin Yaman ne. Sannan ga irin su Farraji Suhaibi, sannan irin su Rami Isa da makamantansu. Akwai wani a Abdullahi Makki, Abu Abdullahi Makki, shi ma na ga yana ƙoƙari ƙwarar gasken gaske. Hikiman wannan, yanzu waɗanda suke asaha ta munazara da Shi'a, shi yasa in ɗan Shi'a yanzu a ƙasar Hausa zai kawo ta shubaha, sai dai in yi dariya kawai, saboda yana ɗauko shubaha yanzu. Billahi lazi na san waɗanda sun riga shi ɗauko ta a wannan zamanin, na sani irin su Ahmadul Imami da makamantansu wanda suka bayyana a saha ta Shi'a, wanda suke ganin za su iya bata kariya, irin su Maisam da makarantansu. Duk na riga na san su, na san shubuhin da ba wani abu ba ne wanda yake sabo. To shine ya ce rawa sun ruwaito cewa anna Aliyan, Sayyidina Ali alaihi salam, qala fi qawlihi ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka yi jayayya cikin kowane irin abu, in na kira ce, na kira kuma idan ta zo a siyaki na sharaɗi, to kuma umumi take nunawa. Ma'ana ko miyau ne, ni na ce gabas za a tofar, wani ya ce a'a yamma za a tofar, wani ya ce ƙasa za a tofar. To yanzu an samu tanaza'atun fi shay'in, dan an na kira ne a siyaki na sharaɗi. To yanzu wannan gaddamar da ake akan miyau kawai, ina za a tofar da shi? To farudduhu ila Allah war rasul.
A mayar da hukuncin zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan kun yi imani da Allah da ranar lahira. Zalika khairun, wannan shine ifi zama alheri, wa ahsanu ta'wila, sannan shi yafi zama wato kyakkyawan ƙarshe. Sai suka ce ya ce farraddu ila Allah, mayar da matsalar zuwa ga Allah shine al-akhdhu bi muhkami kitabi. Tunda Allah da ya saukar da alqur'ani ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba, sai ya ce minhu ayatun muhkamatun. To muhkam a kawo nassin da la ya hatamilu illa ma'anan wahida, ba zai ɗauki ma'ana ba sai ma'ana ƙwaya ɗaya, shine ainihin wato muhkam. Huwa allazi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Wannan shine muhkam din. Wannan ya zo cikin Nahjul Balaga a shafi na ainihin wato 393, raƙami na asari 294. Za mu ga ya kawo wannan maganan cewa haka ya zo. Haka nan cikin Biharul Anwar, babu ilal ikhtilafil akbar wa kayfiyatul jam'i bainaha wal amal biha wa wujub al istinbat wa bayan anwa ma yajuzu al istidlal bihi. Haka nan ya kawo wannan magana. Sai ya ce wa zalika, wannan ya faru ne li'anna kitaballahi fi i'tiqadihi, saboda littafin Allah a aqidar da Sayyidina Ali ya kudirce ya bauta ma Allah da ita, mahfuzun min at-tahrifi, an tsara alqur'anin daga canzawa. Shi yasa ya ce farraddu ila Allah shine al-akhdhu bi muhkami kitabihi, riko da lafazin da la ya hatamilu illa ma'anan wahidan, ko abin da da an faɗe shi kowa zai gane me Allah ke nufi. Sai ya ce wa yakfi fi bayani kadhibi shuyukh rawafid, ya isu wajen bayanin ƙaryar malaman 'yan Shi'a, anna amiral mu'minina Ali bin Abi Talib huwa inda aksarihim ilahun khaliqun. Shi Sayyidina Ali a wajen mafi yawancin su, wallahi duk a nan wajen inda a ce za mu dinga amfani da projecto, in mun faɗa abu mu haska mu ce gashi, akwai wanda za ka ga yana faɗa cewa eh, da gaske Sayyidina Ali Allah ne. Sannan akwai wani ɗan ƙaramin littafi, Nurul Ashiqina. Kai, ga ma tafsiransa nan, baran gani. Wannan mujalladi na 9 ne wannan. Kaga wannan tafsirin Al-Burhan ne fi tafsirul Qur'an. Idan muka tafi Suratul Gashiya, za ka ga suna maganan dawowan halitta ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala zai koma ba, zai koma wajen imamai ne. Ya bil khalqi ilaykum wa hisabuhum alaikum, halittu za su koma gurinku ne, sannan ku za ku yi musu ainihin wato hisabi. Ba Suratul Gashiya ba shine inna alaina mai iyabahum summa inna alaina hisabahum. To da ka ga inda suke faɗa cewa iyabul khalqi ilaikum. To kaga gashi a wannan tafsirin nasu ba ma ruwaya ɗaya suka kawo ba. Al-Burhan fi tafsirul Qur'an, cewa iyabul khalqi ilaikum wa hisabuhum alaikum, halittu za su koma wajen imamai ne, sannan hisabin yana wajen imamai ne ba wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da suka faɗa a cikin wannan tafsirin, ba ma ruwaya ɗaya ba. Wanda yake so ya duba, in ya je koma cikin wannan tafsirin zai ga ba ma ruwaya guda ɗaya ma, ruwayoyi da yawa suka kawo. To sai ka ɗauko wannan sai ka haɗa sai ka gani lokacin da Allah ke cewa summa inna alaina hisabahu, wato mutane idan sun dawo gare mu, mu za mu yi musu hisabi, sannan wajen mu za su komo. Sai wani ya zo ya ce maka inna alaina iyabahum thumma inna alaina mai hisabahu, komawa inna ilaina iyabahum, lallai mutane wajen mu za su dawo, sannan mu ne za mu yi musu hisabi. Sai su ce a'a, ai komawa imamai, mutane za su koma wajen imamai ne ba wajen Allah ma, sannan imaman nan su za su wa mutane hisabi, ba Allah subhanahu wa ta'ala zai musu hisabi ba. Wannan ƙarara Duk wanda yake da wannan aƙidar ya rubuta ta a cikin littafinsa, to ƙaryata sarihin Alƙur'ani. Ko da ya ce maka ya yarda da Ƙur'ani, ƙarya yake. To za ka ga suna faɗa suna cewa Aliyu shine ubangidan mu ranar alkiyama. Kai hatta maganin cewa ma inna anzalnahu fi lailatul qadari, da ka samu a cikin wannan ba wai an saukar da Qur'ani cikin lailatul qadari ba, a'a, an saukar da shi Sayyidina Ali shi aka sauka a cikin lailatul qadari. Wa ma adraka ma lailatul qadari, lailatul qadari khairun min alf shahr, salamun hiya. Hiya din suka ce ita ce na Fatima. Warai gashi gashi a ta hannuna, in wani yana musu Alburhan, gashi wannan fi tafsirul Qur'an nasu na mutanen nan. Shi yasa duk wani matsiyaci da ya san cewa aqidarsa ta sabawa Qur'ani da sunna, za mu bankaɗo ta, mu yo tonan sirri da akan ta. Za ku ga da mu da shi sai dai rigima ila yawmil qiyamati. Kuma mu zagin kada waye bai damu mu. Yanzu kaga lokacin da na taba zuwa kan wani platform ne, ban sani ba, a gashi a cikin wannan tafsirin nasu, shi dai wannan din a cikin Alburhan fi tafsirul Qur'an, da na zo ina ba da misali cewa inda musulmi suka saba da su, sai na kawo ɓangaren tafsiri, na ce musulmi sun saba da su. Sai na koma suratul Dukhan, na ce gashi sun kawo cewa inna anzalnahu fi lailatul mubaraka, sun ce sai da na Ali aka saukar. Ni ban san yadda tsarin wajen yake ba a lokacin. Kawai wani da ya tashi zai shigo, sai ya shigo, sai ya ce kawai na zo na karanta, na faɗi magana da molanka, ya kamata in karanto gurin. Lokacin sai na tashi, babu tafsirin a hannuna a nan, sai na shiga cikin nan, sai na ɗauko tafsiri, sai na buɗe na karanta. Kuma bayan na karanta sai ya ci gaba da musu da ni. Sai na ce masa akwai tafsirin a hannunka? Sai ya ce babu. Sai na ce to kaga da akwai tafsirin a hannunka ne sai in tsaya. Idan ni ne ban iya karatun ba, kai sai ka karanto karatun. Idan ni ne ban gane baƙin ba, kai sai ka ganar da mutane baƙin. Na ce amma akwai renin hankali, in karanta abu ka ce babu a karanto, in tashi in ɗauko littafi in karanta, kai kuma saboda rainin hankali babu littafi a hannunka ka ci gaba da mun musu. Wannan rainin hankali. Na ce masa tun da ba littafi a hannunsa, qalar sa'ufiya wala tukallimu. Na ce masa ka yi shiru, kar ya ƙara magana. Wannan rainin hankali ne, wannan rena wayan mutane ne, wannan shine abin da ba za mu yadda da shi ba tsakani da Allah. To wannan ita ce maganar da yake yi. To shine malam yake cewa anna amirul mu'minina Ali bin Abi Talib huwa alladhi huwa inda aktharihim ilahun. Wajen mafi yawancinsu suna ɗaukar shi a matsayin Allah ne. Ba ni ba, Kamalul Haidari haka ya faɗa. Ya ce alaƙar Allah da imamai kaman ka gina kamfani ne ka sauka, ka ba mai wani ka ce gudanar maka da kamfanin, kai ka koma gefe kana kallon shi. Shi yasa sanda suke so su bautar da mutane, sai su nuna maka cewa imamai suna da iko kan komai. Amma in suna so su zagi sahabbai, sai su nuna maka imaman nan mutane ne masu rauni, amma hana su sakat. Daga wanda aka kashe sai wanda aka samu guba, an ta kulla masa sharri, sun kasa komai saboda suna da rauni. To shine ya ce wa inda ba'dihim nabiyyun natiqun, a wajen wasu yan shi'an sai na Ali annabi ne mai furuci. Wa inna sa'irihim imamun ma'asum, a wajen wasu ragowan imami ne wanda yake ma'asumi. Barin gani wannan littafin a Ƙa'idul Imamiyya, ban sani ba ko yana nan wajen. Littafi ne wanda yake ɗan ƙarami, ba babba ba ne. Ƙyale shi in baka gan shi ba, A Ƙa'idul Imamiyya. Ƙyale shi, za ku ga abin da suka kawo na matsayin imamai wajen ta'arifin su cewa ma'asumai ne, ko annabawa ba su da wannan ka'ida. Domin daga cikin sharaɗin annabi ko imami, kamar yadda suka kawo, imami ya zamanto baya mantuwa, wanda ga Ƙur'ani ya tabbatar da cewa annabawa ko suna yin mantuwa. Gashi nan ma littafin da nake nema, gashi nan wannan littafin A Ƙa'idul Imamiyya na Muhammad Muzaffar. Duk da ana nuna min lokaci yayi, amma mutane su bari makaranto su ji aƙidar su akan imamai. Da ku ji abin da suke faɗa: aqidatuna fil Imam, aƙidar mu akan imamai, fi ismatil Imam.
Za ku ji sun ce wa na ataqidu annal imama kan nabi. Mu in Shi'a muna kudirce cewa shi fa imami a Shi'a kaman annabi ne. Yajibu an yakuna ma'asuman min jami'ir raza'il wal fawahishi. Ya wajaba ya zama ma'asumi daga dukkan abin da yake na kazanta ne da alfasha, ma zahara min hawa ma batan, abin da yake na bayyana da min sunnu tufulati, tun daga shekaru na yarinta, ilal mauta, har zuwa mutuwa. Ya zamantu ya kuɓuta daga su, ba zai aikata su ba amdan, da gangan, wasu hawan ko tarafkanuwa. Kama yajibu an yakuna ma'asuman min sahawi, kaman yadda ya zama wajibi ya zama ma'asumi daga rafkanuwa, wal khata'i, ko kuskure, wal nisyan, da mantuwa. To sai ka koma Qur'ani ka gani, annabawa na mantuwa ko ba sa yi? Suna yi. Wal qad ahidna ila Adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Sannan ga Annabi Musa ya faɗa, wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura, qala la ta'khidni bima nasitu wa la turhiqni min amri usra. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce masa wadhkur rabbaka idza nasita, ka tuna Ubangijinka lokacin da ka manta. To sai gashi cikin ta'arifin isma na annab na imamai suka ci dole ya zamanto ba sa mantuwa. Sifar wani ba zai manta ba, sai ka duba ka gani, wannan sifa ce ta wa? Ta Allah. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yudillu rabbi wala yansa. To sai suka ce dole ya zamanto baya yin mantuwa. Wannan shine ɗaya daga cikin aƙidun waɗannan mutanen. Ana nuna lokaci yayi, za mu tsaya a nan. In mun tashi za mu zo wannan ƙasi wa zalika li anna kitaballahi, kuma insha Allah littafi zai ci gaba shi ma wannan kullum kullum zai dinga zuwa. Haka za mu dinga ci gaba da zuwa da izinin Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ka ba mu lada. Wa bi hadzal qadari kifaya. Abinda muka yi kuskure Allah ka yafe mana, wanda muka yi daidai Allah ka ba mu lada ga baki ɗaya. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.